Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Duniyar Sarauta. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin shigar ziyarar Boka Bamagoje ba ta tankawa Maimunatu komai ba, ta miƙa mata hannu. Zaro idanu Maimunatu ta yi, ta ji wani abu yana ɗan tsarga mata, babu yadda za ta yi, ta ɗora hannunta a kan nata. Ba su jima ba sai ga su a fadar Boka Bamagoje a wurin da ta saba zama koyaushe. Yanzu ma a nan ta zauna, gumi ya jiƙe ta sharkaf, zuciyarta na ɗan lugudan wuta kamar za ta hujo ƙirjinta. Fulani Maimunatu Bamaguje, ina zargin Maimunatu da cin amanata. Bamaguje ya saki murmushi, ba zargi ba ne, domin a yanzu haka jariran Sarki Abdulaziz suna raye a doron ƙasar nan, bata katse shi ba kamar yadda kika buƙata. Wani yawu mai ɗaci Fulani Umaima ta haɗiye, ta wurgawa Maimunatu kallon tsana. A firgice Maimunatu ta zube bisa gwiwowinta ƙasa, hawaye bibbiyu na zubo mata. Ki gafarce ni uwar ɗakina, eh wallahi. Daga gurin da Fulani take ta ɗaga mata hannu. Kin wargaza mini shiri na Maimunatu, na yi rantsuwa da abin da ya busa mini numfashi sai na shayar da ke ruwan akuba mai tsanani. Faɗuwa ce ta daidai da zama. Ban fahimci kalamanka ba Bamaguje. Ina nufin sara ne za a yi akan gaba. Kin san akwai muhimmin aikin da na alƙawarta miki kwanaki zan sadaukar da shi akan baiwarki. Idan kuma za ki samu wata sai a aiwatar a kanta. Jin kalaman Bamaguje ya sa Fulani Umaima dariya, ta sauya fuska cike da damuwa. Amma kafin aikin Bamaguje, ya akai aka haihu a ragaya? Na yi tsammanin kunamar da ka bani za ta hallaka jariran Fulani. Ina fa tsoron kada wankin hula ya kai ni dare. Wata baƙar mujiya Bamaguje ya ɗauko ya sa hannu ya fige fuka-fukanta da ranta, ta saki wani kuka cike da azaba. Sannan ya jefa ta cikin wani daskararren jini ya shiga gudanar da al'amuransa. Tsubbinsa yana cikin yi ya ga tukwanen gabansa sun rushe. A razane ya ɗago yana ɗan ja da baya, ya sake kai hannu da niyyar sake aiwatarwa. Kamar sauka a radu ya ga wata baƙar ƙwari da baka ta faɗo tsakiyar tukwanen. Tashin hankalinsa ne ya tsananta, ya ɗago yana ɗan zarcen gumi da ke cike da fuskarsa da gashi. Garin wata farar ƙasa mai walwali da ɗaukan ido ya ɗebo ya watsa. Nan take wata narkakkiyar baƙar saniya ta bayyana jingine da ƙwari. Da bayyanarta babu jimawa duka wutar gurin suka ɗauke. Ƙirjin Bamaguje ya buga, ya ɗago ya dube ta. Tabbas wanzuwarsa a doron ƙasa akwai sanadi. Ban san wace kalar baiwa da matsayin ruhinsa ke ɗauke da shi ba. Sai dai a duk binciken da na gara ganowa takamaimai wane ne shi, abu ɗaya shafin ƙaddararsa ya buɗe mini shi mai nasara ne, sai kuma samun goyon baya da taimakon ruhinsa da ke lulluɓe da fatar jikinsa. Cikin rashin fahimta Fulani Maimuna ta katse shi. Ban fahimci gurbi da kalamanka suke neman samun zama ba. Wane ne shi wanda kake magana a kansa? Jinin Sarki Abdulaziz, wato jariri da kika sa aka fitar da shi. Tabbas akwai ɓoyayyen al'amari a tattare da wannan yaron. Babban kuskuren da kika tafka kenan da kika sa aka fitar da shi daga masarauta ba tare da shawara da ni ba. Zancen da nake miki yanzu ruhinsa ya yi nisan kiwon da babu halittar da ta isa kawar da shi daga doron ƙasa. Ba zan ɓoye miki ba, daga ni har sauran matsafan da ke doron ƙasa ba na jin akwai wanda zai iya bankaɗa miki labulen sirrinsa. Ba ina yi miki magana a kan masakin nan ɗan uwansa ba ne, domin wannan da shi da gawa marabarsu saukar numfashi ne da hawa. A yadda kika gan shi a haka zai ƙara rayuwarsa a nannaɗe, hatta ruwa da abinci idan ba a bashi ba sai dai ya kwana da yunwa. Shi kuwa wancan ingarma ne. Rikitattun al'amura.
Ba zan yi miki iyaka ba Umaima, idan har kina ganin za ki jarraba wani masanin fiye da ni, ga fili ga mai doki. Wata gwauruwar ajiyar zuciya ta sauke, fuskarta ɗauke da damuwa. Ba ta ba shi amsa ba. Ba zan ja da kai ba Bamagoje, domin na tabbatar zaɓinka da mahaifiyata ta yi a matsayin madogara ba ta yi zaɓen tumun dare ba. A halin da nake ciki yanzu, babban burina bai wuce masarautar Hudda ɗin nan ta dawo ƙarƙashin ikon abin da zan haifa ba. Wala takawa yana raye ko baya raye. Bamagoje, na ƙarasa jin kalamanka. Ya ɗauko wani baƙin ƙaho ya kai shi saitin idonsa na hagu, ya haske wani allon farin ƙarfe mai ɗauke da rubutun jini. Ƙahon da ke hannunsa na fesar da wani tartsatsin jini a jikin kaskon. Ƙuri yayi yana kallo, yana sake fahimtar al'amuran da ke wanzuwa a kwarmin ƙwayar idonsa. Kamar kazar da aka jefar da gishiri, haka Bamaguje ya ajiye ƙahon ya dube ta. Za ki haifi gawurtacce kuma ingarma matashin saurayi mai cike da isa, ƙasaita da izzar mulki, kuma zai kasance sarki, wato magajin karagar Sarki Abdulaziz. Murmushi da murna Fulani ya katse kalaman Bamagoje. Ta ce, tabbas da kuwa mun shimfiɗa mulki da wani mai numfashi bai taɓa aiwatar da makamancinsa ba. Sai na shayar da Fulani Babba ruwan mamaki, domin sai na gasa mata tsakuwa a tsakiyar tafin hannunta. Bamaguje ya kafe ta da idanuwa yana faɗin, haba Umaima, me kike ci na baka na zuba? Ai duk gaggawar unguwar zoma ai ta bari a haihu, kuma duk gaggawar asara ta jira samu. Kamar yadda na gaya miki, jininki zai kasance sarkin ƙasar Zazzau ne kaɗai bisa taimakon jini da ruhin wata halitta. Ban san yadda zan misalta miki ita ba, amma ta kasance mai ɗauke da rikitattun al'amura. Wanzuwarta a doron ƙasa sanadi ne, kuma ta kasance abar farautar al'umma da dama, ciki kuwa har da mahaifina wanda ya shafe shekara da shekaru cikin halwar tsafinsa yana dakon zuwanta. Ban gama fahimtar abin da nake zargi ba, amma tabbas na ga walƙiyarta a cikin masarautar Sarki Abdulaziz. Wannan zai sauƙaƙa miki cimma muradinki. Da sauri Fulani ta katse shi cikin ƙagauta. Wacce irin halitta ce? Menene alaƙarta da masarautar Hudda? Shin dole sai da taimakonta ne abin da zan haifa zai kasance sarkin masarautar Hudda? Akwai ɓoyayyen al'amura game da ita. A sura ta zahiri ta kasance bil'adam kamar kowa, a baɗini tana ɗauke da al'amura masu hautsina kwanya. Halwar tsafina bai fayyace mini komai ba, sai dai ina mai shawartar ki da ki tabbatar kin yi nasara a kanta. Ina daga nan zan ci gaba da dafa miki, domin ni ba iya boka kaɗai nake a gurinki ba. Akwai wata ɓoyayyiyar alaƙa mai ƙarfi a tsakaninmu. Ba don na yi wa mahaifiyarki alƙawarin binne wannan sirrin ba, da tuni na fayyace miki shi. Amma ko ga iya haka na dakata, na yi miki jirwaye mai kama da wanka. Don haka dabara ta rage mai shiga rijiya. Da yake hankalin Fulani baya jikinta, ya sa ba ta fahimci kalaman Bamagoje inda suka dosa ba. Tana shirin yin magana, ta ji ya ci gaba da cewa, tana da matuƙar hatsarin gaske, don haka dole ki taka tsantsan a wannan shawara. Ina baki ita ne ba a matsayina na bokanki ba, ina baki ita ne a matsayina na makusancinki. Wani abin da ɓatattu da dama irina ba su fahimta ba, halittar tana da wata tawaya ɗaya. Da a ce kowa ya san wannan tawayar, da an yi galaba a kanta. Wace irin tawaya ce? Bamaguje ya ware hannunsa haɗe da faɗin, ni kaina ban san ta ba, sai dai allon tsafina ne ya alamta mini haka. Amma zan baki wannan sirtaccen littafin mai ɗauke da labarin abin da ya taɓa faruwa a masarautar Daura. Wannan al'amarin ya faru shekara 150 baya da suka shuɗe. Ƙa'idar littafin, ba a karatunsa kowace rana sai ranar Lahadi ko Laraba daga bayan la'asar zuwa sallar isha. Ki bi shi a sannu ki karanta shi, zai taimaka miki matuƙa. Umaima, Boka Bamaguje ya ambaci sunanta cikin wani yanayi. Fulani Maimuna ta dube shi cike da ƙwarin gwiwa, babu alamar tsoro A tattare da ita. Jarumta da dakakkiyar zuciyarki na matuƙar birge ni. Tabbas kin cancanci shiga sahun mace mai kamar maza. Na yi imani da abin bauta da nake bautawa tare da siddabaruna da na gada gurin iyayena da kakanni. Sai na ci gaba da dafa miki. Kin kasance mai nasara har ƙarshen rayuwarki. Fulani Maimuna ta saki murmushi. Ai dama duka ɗaya baya ɗaukan jarumai. Don haka na dulmiya kogin azaba na yayyafa wa ruhina da gangar jikina don kada wani hatsari ko firgici ya razana ƙwarin gwiwata. Umaima ta ɗora tafin hannunta a saman tukunyar tsafinsa ta runtse idanuwanta ta ci gaba da cewa, na yi imani da kai Bamaguje, kuma na yi maka alƙawarin wallahi sai jinina ya mulki ƙasar masarautar Huddam baki ɗaya. Bamaguje ya jinjina kai sannan ya ɗauko wani littafi mai ɗauke da bangon ƙarfe wanda yake ɗauke da launin ruwan zaiba a tafin hannunta ya ɗora mata. Wani irin zu ta ji a tafin hannun nata kafin ta ankara ta ji wani sauti na furta "Hidaya." A razane ta buɗe idonta suna haɗa ido da Bamaguje. Jinjina kai ya yi mata kamar yadda majiyar sautin ta ji mata. Haka ne, wato Hidaya, ba zan ce miki komai ba domin amsar tambayarki na cikin kundin littafin nan. Fulani ta rungume littafin ƙamƙam kamar wani zai ƙwace mata shi sannan ta waiga gurin da Maimunatu ke zaune. Kamar gunki ta gagara motsawa ko da yatsanta ne. Bamaguje, ka aiwatar mini da duk abin da kai niyya a kan waccan la'ananniyar yarinyar. Bamaguje na jin haka ya bushe da dariya. Maimunatu ta fara mutsu-mutsu tana son tashi ta gudu amma ta gagara tashi. Yana daga gurin da yake zaune ya turmutsa hannunsa cikin wani kabari ya ɗauko ƙoƙon kan mamacin da ke cikin kabarin ya fara takawa har ya isa wurin da take zaune. Ɗora mata kan ya yi a kanta na ɗan wani lokaci take jikinta ya fara karkarwa. Ya jima a haka sannan ya saka wata ƙaramar wata matsatsacciyar wuƙa ya yanki tsokar da ke jikinta. Wajen kabarin ya koma ya tura fatar a jikin kabarin sannan ya furta, wannan da kike ganinta a zahiri take tamkar rayayya amma ba ta da wani amfani. Komai kuma za ta zame miki tamkar raƙumi da akala. Yanzu ki tafi da ita zuwa turakar Sarki Abdulaziz kuma a wannan ranar nake son ki saka Sarki Abdulaziz ya kusance ta ta gaba da baya. A firgice Fulani Maimuna ta ɗago da kallon shi cikin tashin hankali. Wani irin kallo Fulani Maimuna ta watsa ma Bamaguje, shi ma ya yi ƙuri yana kallonta da ƙwaƙwan idanuwansa jawur kamar sabon barkono. Ta katse shirin da cewa, kana nufin baiwata Maimunatu za ta kusanci Takawa a saboda wane dalili? Kuma ba ka ganin tamkar miƙa kai ne akan hanyar da tonon asirina zai tonu? Bamaguje ya girgiza mata kai. Matuƙar ina numfashi kullum za ki kasance lulluɓe cikin bargon rufin asiri da babu wani mai numfashi da ya isa ya miki shi. Dalilin da ya sa na ce miki ki aiwatar da wannan aikin, matuƙar Sarki Abdulaziz ya kusanci Maimunatu ta gaba da baya za ki sha gaban duk wani mai faɗa a ji cikin ƙasar Hudda. Sarki Abdulaziz, Maimunatu ta amsa, ki saurare ni da kyau. Ba akwai wata baƙar rijiya mai baƙin murfi a turakan Mai Martaba ba wacce suke kallon juna da tsohon shuri mai tsohon tarihi? Umaima ta gyaɗa masa kai. Mai Martaba na gama mu'amala da ita ki tabbatar kin ɗebi najasar jikinsu kin shafa a kan saman murfin. Take murfin zai buɗe ki zura Maimunatu a cikin rijiyar ki koma gefe ki zuba ido za ki ga murfin ya koma ya rufe kamar yadda yake da farko. Matuƙar kika aiwatar da komai yadda ya kamata za ki sha gaban duk wata halitta da ke cikin ƙasar Hudda. Kwarjini da tsoronki zai mamaye zukatansu ta yadda kina faɗar magana za a aiwatar miki da ita. Sai dai akwai sharaɗi, duk ranar da aka fito da Maimunatu daga cikin wannan rijiyar wannan asirin ya karye. Amma kuma abu ne mai kamar wuya, gurguwa da auren nesa domin yanzu haka rabon da a buɗe rijiyar yau kimanin shekara 150 kenan. Umaima ta sauke ajiyar zuciya. Duk wannan ban ɗauke shi abu mai wahala ba. Shin ya za a yi na wuce da Maimunatu har turakar Takawa ba tare da wani ya ganni ba kuma na sa ya yi mu'amala da ita? To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu ku danna mana subscribing.
Ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Mun gode.